Thank you very much, Dr. Muhammad. Before anything else, before we continue, I would like to invite everyone watching this show, because many people asked about this KYC many times. Whatever Dr. Muhammad talked about, anyone who likes video editing, screen recording, live streams, take it, split, split, post it. يعني spread the news يعني. Because this يعني question has been the most trending, and I think إن شاء الله Dr. Muhammad has answered it in the most detail possible.
Assalamu alaikum guys. Yau dangane da bidiyon da ya kare yanzu, insha Allah na dan yanko shi ne daga karshe karshen live session da suka yi na Sidra Tank a YouTube shekaran jiya ne ko jiya, da sai barin fara dora fara dan tabi da shi kafin a wannan. Yana bayani dangane da wanda suka video editing su dan yanka su share da kowa ya san, musamman ga wanda suke da issue na KYC, san halin da KYC ke ciki, kuma san halin da yanayin abubuwan da KYC ya kunsa yanzu baki ɗaya, da kuma canje-canje aka samu a Sidra Coins a cikin Sidra app, da kuma abubuwa daban-daban da suka samu improvement a dangane da shi da Muhammad Aljefari ya bayani baki ɗaya. Insha Allah zan dora bidiyon a gaban Allah yadda a tsaya saurara, in yi so daga baya sai fashin baki, domin ya faɗi muhimman abubuwa masu matukar muhimmanci, abubuwa masu matukar amfani dangane da KYC da kuma project wanda suka kaddamar da kuma sauran baki ɗaya, kuma ya bada shawarwari da yawa baki ɗaya insha Allah. Saboda ka tsaya a saurara baki ɗayan Allah da daga baya bayan bidiyon ya kare zan yi fashin baki dangane da abin da bidiyon kusan Allah yadda insha Allah.
Yes, thank you very much, Dr. Mohammed, for these number of very amazing announcements. I know it's a very repetitive question, and our audiences ask a lot about it, and I think you know it very much, and it is a very big issue. The KYC, Dr. Mohammed, what about it?
Yes, the KYC is our priority, and we want why we are sometimes late in the KYC. We explain this sometimes some users try to fraud the system, but while we announce the global initiatives, if people started and we have assigned companies globally to work with us, let's say, for example, in Nigeria, a group decided to open a company for Sidra and start working with banks initiatives and financial institutions and other organizations over there. Now they can do KYC for us. Why do we need to care? Even for the users, it's more secure. So they don't submit online their identity and have problems with that. It will be already done in Nigeria, inside Nigeria. So the government of Nigeria will be happy, the community is happy, everyone is secure. We know that this is happening. The same thing in Indonesia, the same thing in China, the same thing in everywhere in the world. This is a global initiative. Anyone can be part of this, and we can do a JV between our headquarters and others, and they can immediately onboard whoever they want. And it could be actually a very good business model as well. So they can do, if they want to start their ideas, they pitch. We know sometimes there are some technicality issues. For example, let's say when somebody wants to pitch his idea in Singapore or in Turkey or in any country, maybe they have issues with the English language. The branch, the JV, the whatever we call it, the agency in their country can help them and supporting them with the translators, with showing them the idea, the business model, and represent them, the camera, the voice, the presentation. Not only that, but also the KYC. So now you can make sure that when you partner with five or six people as a team, you are sure that there are real people and they are real people, human that will work with you, not an AI that is out there and trying to fool the system. So this is also an opportunity. Another opportunity as well is to help the government in the labor section, because sometimes maybe somebody comes and say, "Okay, you cannot work online, you have no regulations, or the Ministry of Labor in my country doesn't allow that, or X and Y and Z." Now there's an opportunity. You can do it with a local company that represents you in your country, and they benefit. The government takes the tax and benefit, you benefit, and everyone in the community benefits as well. This is very good also for having a contract, official contract. The notary in your country can make sure that all your participations, whatever is it, is secured, and you can inherit your assets to your family after long life, inshallah, and your children, they don't lose this kind of thing. So I believe this will be a very great opportunity to experiment and try something like that. And this is also the biggest solution for KYC globally. Since he is doing the KYC in his country, then he will be approved immediately, directly with his local agency team.
And we can also not only say one agency or one company in each country. We can add more. Maybe this country is a big country. They can have 10 or 15 different communities that can form different companies over there. This will help everyone to be satisfied and regulating everything and following the best practices, the best standards to build a very clean business model for everyone to benefit out of it.
Yau guys, ga wanda suka fuskanci abin da shi Dr. Muhammad Aljafari ya bayani akai, sun ji, wanda kuma ba su fuskanta ba, ya yi bayani dangane da KYC, kuma bayanai masu daɗi, bayanai masu kwantar da hankali baki ɗaya. Ya ce KYC is a priority, sun ya shine a gaba da komai baki ɗaya. KYC nasu, KYC shine a gaba da komai baki ɗaya. Duk da ana samun wasu ƙalubale dangane da wanda suke ƙoƙarin forging server su, suke ƙoƙarin bypassing servers, bypassing the process, wani abu daban. So ya ce wannan shine a gaba da komai baki ɗaya. Duk da ma dai akwai wasu kamfani, ko akwai wani kamfani, wani group of mutane wanda suka haɗa kansu suka yi introducing wance shi da Muhammad Aljefari ya yi assigning nasu su zama kamar wakilai na Sidra a Najeriya kai tsaye. Group of companies ne, ko wance group of peoples ne suka yi assigning, suka yi haɗu baki ɗaya, suka yi creating wani kamfani wanda zai zama kamar wakili ne na Sidra a Najeriya in Allah ya yarda. Abun bai da muhimmanci, abu ne ba ƙarami ba, abu ne ba gaskiya. Kawai illa iyaka ka tsaya ka zama ready, kowa ya shirya kansa, ka san me za ka yi kai tsaye. Idan kana so ka yi abu, ka yi shi da gaske, ka yi shi da ƙarfinka, ka yi shi da jikinka, ka yi shi da ƙwaƙwalwarka, musamman ƙwaƙwalwa ma kai tsaye. Allah baka basira, Allah baka nutsuwa, Allah baka wani baiwa wanda ba kowa ba ba. Allah ya zaɓe ka a cikin dubbannin mutane, a cikin miliyoyin mutane ya zaɓo ka, ya baka wani abu mai muhimmanci wanda mutane da dama ba sa kallon abin nan a matsayin abu mai muhimmanci. Kai Allah ya baka shi. Eh, me za ka wasan, me za ka yi? Ai ka gode wa Allah, ka daga hannu ka yi wa Annabi salati, ka gode wa Allah. Eh, ka gode wa Allah. Later on wani abin zai maka amfani. Kuma abin farin cikin shi na ila yau wannan, ko da a ce ka yi bayan rasuwa ko wani abu makamancin haka, bayan ka rasu, abu ne wanda zai amfani 'ya'yanka. Su kansu Alzafar ya magana akai, shi nan ya yi magana, zai amfani 'ya'yanka, zai amfani 'yan uwanka. Ba wai ya tafi kenan ba kai tsaye. A no, idan bayan rasuwarka akwai sufficient wani nasu naka na daban, akwai wani abu na sa aje maka wanda dole ko da bayan baranka zai ci gaba ne da 'ya'yanka da 'yan uwanka da jikokinka har ya kai kasan Allah yadda. Wanda haka abun abu ne mai muhimmanci. Kuma batu na project ko idea wanda zaka kirkiro kai tsaye, ba iya sai guri ɗaya ba, suna so samu local kamar samu local, suna so samu local places, a samu local places, suna da headquarters a wurare daban-daban, suna da branches a wurare daban-daban, samu branches a wurare daban-daban, kala-kala daban-daban. Eh.
Illa iyaka ka haɗa kai, ka samu wani team naka, kuma ka tabbatar cewa zai abin kar ka yi bypass, kar ka samu wannan wani abu ba. Abu ne wanda ke da shari'a musulunci. Tsara abin da ya dace da abin da ya dace da gudanar da rayuwarka. Ni da Allah baka basira, Allah baka ba zan ba, amma ka zauna gani. Akwai shawara da ya bada shawara kan amfani da application da abin da yana daga cikin sunan musamman amfani da magana ga duniya a hannun baki ɗaya. Abu ne barka Global Initiative za su matuƙar alfahari na kuma idan ka zama daga cikin wannan participant cikin wannan tafiya baki ɗaya, abin da zama abu ne babba da kai, abu ne babba da daga community naka, za ka kawo community naka ci gaba sosai 100% insha Allah. Babu wanda ke ba Allah ya abu ne mai muhimmanci, very, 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 very interesting, very interesting.
Ka kamar yadda ya bayani baki ɗaya, wannan babbar dama ce ga kuma babban ci gaba da za ka samu ɓangaren KYC. Da kana ƙasar ka za a yi ma verifying identity naka sai kana ƙasar ka, ƴan ƙasar za su yi maka tsaye. Za a rage masu KYC sosai. Saboda haka nake ba wa wanda pioneers ko wanda suke mining Sidra coins wanda ba su validating account nasu ba, ba validating ID nasu ba, su kwantar da hankalinsu. Akwai alkhairi a cikin Sidra sosai, akwai lokacin Allah ya kowa ya kwantar da hankalinsa. Allah ya sanar kowa, kuma Allah ya ba kowa, babu wanda ya isa ya caje wani, babu wanda ya isa ya danna haƙƙin wani. Duk abin da ka samu, Allah ya ne kaddara za ka samu naka. Duk abin da ka samu, wallahi Allah ya ba za ka taɓa samun sa a duniya ba. Kwantar da hankalinka, komai ne wucewa, kowa ya kwantar da hankalinsa.
Insha Allah, insha Allah. Kuma abin da ya faɗa ba sai iya group ɗaya ko ma community ɗaya ba, suna so su buɗe abin to local areas, wurare daban-daban, tsalla daban-daban, kamar 10 zuwa 15 ma, duba na abu ne ba. Kaga a Najeriya a ce muna da makamantar waɗannan branches na Sidra kamar guda 15 ko guda 10, me za ka yi da KYC? Ka KYC kawai ya verify. Eh, abu ne a hannun, kuɗi ne a hannun kai tsaye. Kana KYC ya verify na kai insha Allah. Sai kowa ya zama tunani da me ya kamata ka contribute a cikin wannan tafiya na Sidra Coins da kuma wannan project na idea, ka innovating wani abu zai matuƙar muhimmanci.
Ka je ka contributing, akwai project kala kala wanda ya kamata ka je ka contributing a ciki for later use. Nan gaba zai ma amfani wajen contributing, ka sa shi ka a ciki, za ka yi benefiting sosai sosai insha Allah. Allah ya samu dace, Allah ya rufa asiri, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Daga na Hussein